بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, ya mana baiwa da fassara ƙur'ani daidai, ya mana baiwa da aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu a babin umarni da hani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'in da muke da dukkan ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu daraja na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙon Allah ta'ala da addu'a ta Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da cewa dukkan matsalolin da suka dame mu a Najeriya Allah ya magance mana. Matsala ta tsaro da ta addabe mu a ɓangarori da dama, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana. Allah ta'ala ya kawo cikakken zaman lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da jama'ar da suke ta da hankali a kowane ɓangare. Waɗanda ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya takaita fitinar a kansu ya kuma kare sauran bayin da ke neman zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ji kan 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alkhairi da yake ba wa al'umma, Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da yake kare wata al'umma, Allah ta'ala ya kare mu a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya a gidan aljanna. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 22 ga wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allahu ta'ala. In akwai tambayoyi sai a fara da su ko? Bismillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Allah ya kare mana malam da alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya jikan mahaifanmu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, tambaya na ita ce, menene gaskiyan cewa yin tahajjud da loudspeaker haramun ne? Wai annabi ya ce duk wanda ya hana wani bacci Ba zai bayi da imani? Matsala akan yin tahajjud da tarawihi da loudspeaker, ina gaba shine sabanin ba, sabanin shine akan sautin da aka kunna. Wani zai iya kunna loudspeaker, amma iya wanda suke wurin ne suke ji. Mafhum? Tayyib. Wani kuma zai kunna ya zama anguwa ma kilomita 10 ana iya ji. Idan muka duba cikin littafin fatawa ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, a mujalladi na 13, tun daga shafi na 74 har zuwa shafi na 96, akalla shafi 22, yana magana ne akan wannan matsala da makamantanta. Duka waɗannan matsaloli yake magana akan ƙura sauti idan ana sallah a dare. Magana ta malamai shine cewa ana iya kunna loudspeaker, amma a takaita sautin ya zama wanda suke masallacin ne suke ji. Yanzu kamar masallacin Annur na, in kace kar a kunna, to ai ba zai aji sautin liman ba. Amma sai a yi wani tsarin da waɗanda suka zo masallacin yin sallah a cikin masallaci da haraban masallaci su kaɗai suke ji, ya zama makwabtan masallaci ba a hana su yin bacci ba. Saboda dalili, ai shi yin bacci a wannan lokacin ai ba haramun ba ne. Lokacin da kai kake sallah, time da za ka fara sallar dare, watakila a lokacin wani yake kuma shi mai kammala sallar zai kwanta. Lokacin kuma da kake kammalawa, a lokacin wani ya farka zai yi. So da haka lokacin yin ibada mu ba ɗaya ba ne, kuma addini na kare haƙƙin kowa. Wani kuma baya ma yin sallah a lokacin yake so ya kwanta, kuma musulunci ya kare haƙƙin musulmi da wanda ba musulmi ba. Idan shi ba musulmi ba ne yana makwabcin masallaci, bai zama dalilin a hana shi bacci don me? Don masallata na sallah ba. Shi addini ɗan adalci ne, yana ƙoƙarin kare haƙƙin kowa da kowa. Kula ga wannan abin da malamai suka faɗa, dogaro da waccar fatawa da na faɗa, wanda shi ma Ibn Uthaymin rahimahullah ya gina ta akan hadisi na Abu Dawud, hadisi na 1332, wanda manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi a masallacinsa sai ji sahabbai suna sallah suna ɗaukaka sauti, sai janye labulan da ke tsakaninsu da su, sai ya ce, "Me yasa kuke yin haka? Ai ku da kuke masallacin ma wani zai iya cutar da wani." Saboda me? Saboda kowa yana sallarsa shi kadai ne. Sai ce, "Ku yi ƙoƙarin sauke sautin ku ƙasa, ya zama wani bai iya cutar da wani a sallar." To kaga in har masallaci da masallaci suna sallah daban-daban ake kula da haƙƙin wani mai sallah, yaya kuma ga marar lafiya da ke makwabcin masallaci da yake so ya yi bacci? Yaya da yake bai da lafiya an bashi maganin bacci, an ce ya samu nutsuwa ya kwanta? Yaya kuma ga wanda yake ya riga ya gama ibadar zai kwanta a lokacin? Yaya kuma ga wanda a daidai lokacin yake ƙoƙarin yin bacci don ya farka ya yi sallah a ƙarshen dare? Yaya kuma ga wanda yake da haƙƙi shi kuma baya ma yin sallah? Duk waɗannan suna da haƙƙoƙi. Kula ga wannan, ina da fahimtar cewa a riƙa kunna speaker ƙasa-ƙasa ya zama iya waɗanda suke masallaci abun ya shafa suke ji. Shi yasa ko kiran sallah ai announcement ne, kiran sallah ilani ne, jama'a ku zo ku yi sallah, an kammala sai a yi me? Sai a dakata. So akwai abin da za mu yi kawai mu faɗa cewa lokacin fara tahajjud kaza, wanda zai ji ya ji, shikenan sai mu sauke loudspeaker mu yi sallah, ya zama iya waɗanda suke masallaci da haraba ne abun ya shafe su. Wanda yake makwabcin wurin yana sallah ko baya sallah, ba za mu cutar da shi ba. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rab. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara basira, ya yi wa mahaifa rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta malam, tambaya na ita ce, mahaifiyata ta rasu, ta ce na kula da ƙannena, za ta bar min amana. Da taimakon Allah ina kwatantawa. Ina yawan mafarkinta tana faɗin tana jin daɗin addu'o'in da nake mata. Ina tsorata sosai duk sanda na yi mafarkinta, saboda yawancin abin da take faɗa min akan nima na kusa mutuwa, kada na ruɗu da duniya. Sai na roƙi Allah akan kada na ƙara mafarki, sai na roƙi Allah akan kar na ƙara mafarkinta, sai na daina ganinta. Ban ga abin dariya ba ni a nan.
Akwai abin tausayi. Maybe kuna da iyaye ne a raye kuke dariya. Mu da iyayen suka rasu, ai ba mu ga abin dariya a nan ba. Wanda yake da mahaifiya shi ya yi dariyarsa ya more. Lokacin da Allah ya jarabe shi ya shigo team ɗinmu, zai gane ba abun dariya ba ne. It's a very painful team. Team ne da in ka shigo cikinsa yana da raɗaɗi da zafi. Ana iya bar maka ciwon da baka rabuwa da shi watakila har ka koma zuwa ga Allah, sai dai ya yi sauƙi a wani lokaci, amma ba a magancewa. Allah ya gafarta malam, shin wannan mafarki daga shedan ne ko binta da nake a raina ya sa nake yawan ganinta? Jazakumullahu khairan. Amin. Tambayar da zan muku, a cikin duk mafarkin nan da ya yi, akwai wani abu na sharri? Shi ne tambayan farko. Ni dai a cikin kalmomin da abun da ya faru ban ga abu na sharri ba. Na farko, ta bar masa amanan kannansa. Na biyu, yana mata addu'a har ta bayyana tana cewa ta gode da addu'o'in da yake mata. Na uku, ta masa wasiya da kada ya rudu da duniya, shi ma ya kusa ya batta. Don Allah, a cikin waɗannan kalmomi menene abun tsoro da har shi ya sa ya roƙi ya daina ganinta? Idan ka banni sai in ce watakila ya yi aiki da ƙarancin karatu, in kuma akwai karatun to watakila shaidan ya yaudare shi ya sa ya yi wannan addu'a. Amma duka ciki ni dai ban ga wani abu na shari da za a yi wannan addu'a ba. Idan muka duba tambaya kuma akan mafarkin gaskiya ne ko daga shaidan ne, sai in ce ka nemi littafin Madarijus Salikin, mujalladi na farko, daga shafi na 50 zuwa na 52, shafi 2. In ka karanta da za ka ga ya kawo siffofin da idan ka cika in kai mafarki to ana ga na gaskiya ne, da kuma waɗanda idan kai ana ga ba na gaskiya ba ne. Min babil misal, zan iya ba da misalai a taƙaice. Wanda yake yin mafarki a ga alamar cewa mafarkin nan gaskiya ne, siffa ta farko shine mutum ya zama mai kwatanta tsoron Allah. Wannan tsoron Allah, kafi kowa a duniya sanin kanka. Allah ne kaɗai ya fi mu saninka, kuma shi kaɗai ya fi ka sanin kanka. Sai ka ga shin kana kwatanta bin dokokin Allah ko baka kwatantawa? Na biyu, siffar mutumin da in yi mafarki zai wahala ya zama ƙarya shine wanda yake da gaskiyar labari. Idan yau a rayuwarka kana da yaƙinin baka taɓa yin ƙarya ba tun da ka balaga, to sai mu iya cewa yana da matuƙar wahala ka yi mafarki ya zama ƙarya ne, saboda yawan gaskiyar labarinka shine yawan gaskiyar mafarkinka. In a duniya ka yi oga ne a zuƙi ta malle, to mafarkinka ma zuƙi ta malle zai ta zama. In kuma a cikin duniya kai mai gaskiya ne, har aka shaide ka da wane mai gaskiya ne, to zai wahala kai mafarki ya zama ƙarya. Na uku daga cikin siffofin mafarkin gaskiya shine shin da zaka kwanta ka bi ladubba na addini gabanin kwanciya ko baka yi ba? Ladubban addini kamar yin alwala, kamar yawan karanta azkar da ake yi lokacin bacci. Idan ka yi su to suna baka kariya daga shaidan da zai wahala ya yaudare ka. Na huɗu, sai a duba lokacin da kai mafarkin, shi ma iya da tasiri. Mafhum? Tayyib. Daidai lokacin da kai mafarkin iya da tasiri. Menene daidai lokacin da kai mafarki din? Shine mafarkin da aka yi shi a ƙarshen dare, kamar yadda jiya muka yi karatu, wa bil ashari hum yastaghfirun. Waɗannan ƙarshen dare lokutan nan sun fi kowane lokaci albarka. Lokaci ne na saukar rahama, lokaci ne na Allah ta'ala da yake cewa muna da addu'a mu roƙa amsa mana, muna da buƙata mu roƙa amsa mana. Lokaci ne na istighfari. Wannan lokacin idan kai mafarki, a mafiya yawan lokaci ana dacewa. Lokaci kuma da idan kai mafarki mafiya yawa zai zama kacaniya ne, shine lokacin magariba. Idan ka kwanta, wannan lokaci ne da ake sake shaidanu. To a lokacin shaidanu suke watsuwa daga faduwar rana zuwa farkon shigan dare. To a mafiya yawan lokacin da aka yi mafarki a lokacin kacaniya ne, amma na ƙarshen dare mafiya yawa mafarki ne na gaskiya. To sai ka auna da waɗannan. Baya ga wannan, akan kakkasuwan mafarki, duk da akwai ƙarancin lokaci, in ka duba Fathul Bari na Ibnu Hajar rahmatullahi alai, a mujalladi na 12, shafi na 352 zuwa 354, ya yi bayani cewa duk wanda ya mafarki na alkhairi, ya ga wani abu ne na alkhairi a ciki, idan ya tashi sai ya gaya waɗanda ya aminta da su, wanda ya san ba sa hassada ko ƙiyayya ko gaba gare shi. Na biyu, ya roƙi Allah ya tabbatar da wannan alkhairi ɗin. Na uku kuma, ya ƙara biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
In kuma mutum ya yi mafarki na sharri ne, in ya farka kada ya gaya wa kowa, bakinsa alaikum. Na biyu, ya nemi tsarin Allah daga shaidan in general. Na uku, ya nemi tsarin Allah daga abun da ya gani. Sannan na huɗu, idan a kwanciya yake sai ya juya ɓangaren jikinsa. A duk ɓangaren da kai farka kana mafarkin, to kar ka koma kwanciya a wannan ɓangaren, sai ka juya wani ɓangare. Misali, ɓangare biyu aka ba a so musulmi ya kwanta a kai: ɓangaren hagu ya yi bacci da kuma ridda ciki. Amma kana iya kwanciya a ɓangaren dama ko kuma ka sa gadon bayanka a ƙasa, cikinka na kallon sama. To sai ka duba a wani ɓangare ka farka, sai ka duba wani kuma ɓangaren da shari'a ta halattar ka kwanta, sai ka juya wannan ɓangaren, sai ka ci gaba da baccinka. In kuma daman ka kwanta ba alwala, to wannan tunatarwa ne, sai ka tashi ka yi alwala. Ita wannan alwala da tsarki ko ba tsarki ana yin ta, ga namiji ne ko mace ana yin ta, kuma kana yin ta ma sai kai hutu, insha Allahu bata warware ba. Ita alwalar kwanciya ce, mai janaba na iya yin ta, mai jinin al'ada na iya yi, mai jinin nifasi na iya yi, saboda ita ana yin ta ne don kwanciya, ba ta ibada ba ce. Mafhum? Tayyib. To wannan shine abin da zan faɗa. Ni dai a fahimta ta, dan uwa, ban ga maganar da ka faɗa ta cewa ka nemi tsarin Allah ya sa ka daina ganin babarka ba. A waɗannan kalmomi ni ban ga abun ƙi ba. In kuma kana ga akwai abun ƙi da har ka roƙi ka daina ganin ta kuma har Allah ya amsa ka daina gani, to kuma sai ka gaya mana abun ƙin gaba, mu ma sai mu ƙaru. Mu dai ba mu gani ba. Kuma na biyu, ban ga me yasa mutum zai yi addu'a ya daina ganin iyayensa ba idan Allah ya nuna masa su. Ban ga dalili ba. So ina ga kamar da ya dace ka yi tambayar ne gabanin ka yi addu'ar, ba bayan ka yi ba. Abun da ke ba mu wahala shine mutane sai sun aikata aiki sai su yi tambaya. Bayan kuma babul qawli qabla al-qawli wal amal ne, babul ilmi qabla al-qawli wal amal, inji Imam al-Bukhari rahimahullah. Malam mai Ahalari ya ce wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Wannan magana tana da tsananin tsada. Baya halatta ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. To yanzu ka yi hukuncin, ka roƙi ka daina ganin babarka, kuma ka tambaye mu. Wal iyazu billah. Allah ta'ala ya haɗa mu da dukkan alherin duniya da lahira. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a darasi na 22, kuma mun sa dare na 23 a gaba. Da Allah kada a manta da addu'o'i a wannan wata. Mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu addu'a, mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa addininmu addu'a, mu yi wa kawunanmu addu'a, ga duk wani wanda ya nemi taimakon mu masa addu'a. Babu asara da ya wuce ka tashi ba kai wa kanka addu'a ba, kai wa ƙasarka addu'a ba. Najeriya na buƙatan addu'ar kowa da kowa a cikinmu. Kuma mu ma da arama muka ce a saka a ramawa me? A'a, sake faɗa ji, me kace? A ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. Yawwa, yawwa, karka ce kura. Ba kuraye ba ne. In ka je wajen kuran sai ka rama mata. Wannan mai tafsiri ne da jan baki. So mu ma sai a mana addu'o'i na alkhairi ko? Allah ta'ala ya amsa. Ana addu'a kamar yadda jiya faɗa, kuma Allah yana amsawa. To Allah ya ci gaba da amsa mana. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Mun gode masa akan dukkan ni'imomin da ya mana da kuma kariya da ya ba mu duniya da lahira. Allah ta'ala ya ƙara mana ni'imomi akan waɗanda ya ba mu, ya kuma sa mu wanye lafiya, ya kuma sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. A ran ma insha Allah sai ka tashi. Ina za mu tashi? Aya ta 18 ko? To bismillah a ran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Shahidallahu, Allah ya shaida, la ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku sun shaida, wa ulul ilmi, masu ilimi sun shaida, qa'iman bil qist, kuma shi Allah yana tsaye da adalci. La ilaha illa huwal azizul Hakim, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, kuma shi mabuwayi ne mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Wannan aya na daga cikin ayoyi da suke nuna mana kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suke nuna mana darajar ilimi da ma'abota ilimi. Allah ta'ala ya ce shahidallahu. A nan shahida shine fi'ili madi, Allahu kuma shine fa'ilun. Shaida ake nema, sai Allah ta'ala ya ce shi ya shaida. Shi ne shaida number one. Allah shi ne shaida na farko. Shaida akan me? Akan la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Allah ta'ala ya shaida ba abun da ya dace a bauta da gaskiya sai wa? Sai shi. Kai ka san ai shaida ya kai shaida. A ce Allah ta'ala da kansa yake kafa shaida. Shaida ta Allah kala biyu ne: akwai shaida ƙauliya, akwai shaida amaliya. Akwai shaida ta magana, akwai shaida ta aiki. To wannan shaida ta aiki ne. Shaida kuma ta magana shine ƙur'anin kansa shaida ce ta magana. Allah ta'ala ya ce ya shaida babu abin bauta da gaskiya illa hu, sai shi. Shine shaida number one. Jama'a, don Allah, ko mai martaba sarki ne aka ce shine shaida akan wata matsala, don Allah shaida ya kai shaida ko bai kai ba? Ai shaida ya kai shaida. To bare a nan sarkin sarakuna ne, malikal mulki, ya ce ni Allah ta'ala shi shine shaida akan shi kaɗai ne. Na biyu ya ce wal mala'ika, mala'iku da muka yi maganansu a kwanaki kamar 7 da suka wuce a ƙarshen Suratul Baƙara, mun yi bayani akan falalarsu, ba sai na maimaita a nan ba. Su ne shaida na Allah subhanahu wata'ala na biyu. Babu wanda ya san adadin mala'iku sai Allah shi kadai subhanahu wata'ala, shi ya san adadin mala'iku. Mala'iku nawa ne ke shiga Baitul Ma'mur kowace rana? A duk wayewan gari tun daga farkon duniya zuwa ta, mala'ika 70,000 ke shiga Baitul Ma'mur ya bauta wa Allah. Ba zai ƙara dawowa ba, duk wanda ya shiga sau ɗaya har duniya ta ƙare. 70,000. Don Allah, wannan adadin waye sani? Kullum 70,000 su shiga, in ka fita kuma shikenan ka gama, sau ɗaya za ka shiga. Ko fa a binciken zamani, ita wannan ƙasar ma da muke kanta, ba halittar mala'iku ba, a rayuwar ɗan adam ma ya fi shekara biliyan 4 da miliyan 600 a kanta. To ka irga kwanaki duk kwana ɗaya, kuma duk mala'ikun nan gaba ɗayansu a cikinsu babu ɗan tasha, babu ɗan duniya, babu niga.
Babu, dukkaninsu bayin Allah ne na ƙwarai. So duk adadinsu nan su ne shaida na biyu akan la ilaha illa huwa. Sai ka ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Na biyu sai ka ce shahidal mala'ikatu annahu la ilaha illallah. So duk mala'ikun nan shaida ne na Allah subhanahu wata'ala. Kai ka ji wasu shaidu. Wannan duk mai ake yi? Wai fa ana shaidawa ne don ni da kai mu yadda da kaidaituwar Allah. Kawai shi ne Allah yana so ya nuna mana ƙarfin hujja, ya ce shi shi ne shaida na farko. Duk mala'ikun nan da ba su saba masa su ne shaida na biyu. Na uku ya ce wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi. Dukkan malamai da suka san addini a duniya, suka fahimci ƙur'ani, su ma shaida ne na Allah ta'ala shi kaɗai ne. Shi ne shahida ulul ilmi annahu la ilaha illallah, su ne shaida na uku. Wannan dalili na yadda aka kawo malamai a wurin nan, Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, a cikin littafinsa na Miftahu Daris Sa'ada ya yi magana mai tsawo akan falalan ilimi da ma'abota ilimi. Daga cikin ayoyin da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana magana ita ce wannan ayar. Ya ce a wannan aya Allah ta'ala ya kambama, ya ɗaukaka, ya daraja matsayin malamai da ma'abota ilimi da ma'abota ilimi, to the extent that Allah ta'ala akan kaɗaituwarsa ya ce shi ne shaida na ɗaya, mala'iku su ne shaida na biyu, shaida na uku sai ya ce malamai ne shaida. Wannan ai daraja ce ta wa? Ta malamai. A cikin jerin gwanan shaidu a ce Allah number one, mala'iku number two, kuma malamai number three. Ya ce kai, darajar malamai ta kai iyaka. Me yasa aka kafa hujja da su? Saboda babu waɗanda suke jin tsoron Allah na haƙiƙa sai suwa? Sai malamai.
إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Wannan zai zama cikin Suratu Fatir kenan ko? Insha Allahu ta'ala, aya ta 28. Kaga Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Waɗanda suke tsoron Allah a cikin bayinsa da ilimi su ne ma'abota ilimi. Malamai su suke jin tsoron Allah na hakika. Don haka a nan wurin Allah ta'ala ya ce shi ne shaidan kaɗaituwarsa. Na biyu mala'iku, na uku me? Malamai. Don haka wannan aya tana karantar da mu tauhidi ne. Kuma ba za mu iya kai matsayin mala'iku ba, amma wannan ke bayyana mana dole mu tashi mu zama almajirai ɗaliban ilimi don mu shiga cikin jama'ar da Allah ta'ala ya kafa hujja da su akan me? Akan la ilaha illallah. Ai daraja ce. Ka karanta ayar nan yanzu, aran ma ba zai ji daɗi ba ya haddace Ƙur'ani, ya karanta ayar cewa malamai shaidu ne akan la ilaha illallah. Kuma in kana da karatun ba za ka ji daɗi a ranka ba? Ai za ka ji daɗi a ce da kai Allah yake kafa hujja. Kuma yanzu wannan ayoyin da yake kawo mana ai shine hujjar da Allah yake kafawa da malama. Shi yasa mu ma almajirai muke so mu yi karatu. Na haka shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi. A ma mu wuce ko kana da ayar da za ka karo mana a wurin nan?
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Wai idan a gari ka je kana son ka san gari, to ka nemi ɗan a caɓe zaga da kai cikin garin. Idan kana son ka san ƙur'ani ka more, to ka nemi aran ma gangaran. Duk inda ka tsokano kawai ka bashi wuri ka ce nemo maka. In ka ga abin zai ma yawa, ka bashi haƙuri ya dakata. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Wannan cikin Suratul Nisa kenan, aya ta 166. Lakin Allahu, sai dai Allah, yashhadu, yana shaidawa, bima anzala ilaika anzalahu, da abun da ya saukar zuwa gare ka Annabi Muhammad. Me ya saukar gare shi? Qur'ani. Sai ya ce anzalahu bi ilmihi.
Ƙur'anin nan ba haka kawai ya jeho ba, da iliminsa ya saukar maka da shi. So da ka ga anan Allah shaida ne na Ƙur'ani gaskiya ne. Sai ya ce wal mala'ikatu yashhaduna, sannan mala'iku su ma menene? Su ma shaida ne. Kaga wannan kuma ita ce shaida amaliya. Shi Ƙur'anin da Allah ya saukar shine hujja a aikace na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shaida ƙauliya, shahidallahu annahu la ilaha illallah, la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sai ce qa'iman bil qist. Kalman qa'iman ɗin nan a wurin malaman nahawu ana kiransa menene? Hal ne. Qa'iman bil qist, Allah yana tsaye. Bil qist ay bil adli, Allah a tsaye yake da me? Da adalci. A nan ƙa'iman ɗin hal ne na ismul jalala. So da haka asalinsa shine shahidallahu annahu la ilaha illa huwa qa'iman bil qist, ko kuma shahidallahu qa'iman bil qist annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida kuma yana tsaye da adalci cewa babu abun bautawa da gaskiya sai shi. A tsaye Allah ta'ala yake da adalci. A wurin Allah ta'ala ba a zalunci. Shi yasa Allah ta'ala duk hukuncinsa adalci ne. A ƙur'ani gaba ɗaya babu zalunci, a sunna ingantacciya babu zalunci. Sannan dukkan wani abun da Allah ya ce a aikata, imma na hukunci ne, imma na aiki ne, imma na magana ne, wallahi al'azim babu zalunci a ciki. Adalci ne ƙarara, sai dai in karatun mutum ko san ransa ya hana ya fahimta. Amma a duk abin da Allah ta'ala ya babu zalunci. Yana daga cikin adalcin Allah subhanahu wa ta'ala shine idan ma aka zalunce ka, to sunna ce ta Allah, zai saka maka. Adalci ne. Ga hadithi a Muslim: wattaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Hadithi ne na 19 a Sahihu Muslim. Annabi da ya tada Mu'azu bin Jabal ya aike shi Yaman, a cikin hadithi mai ɗan tsawo sai ya ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Shi wanda aka zalunta addu'arsa tsakaninta da Allah babu shamaki. Duk wanda aka zalunta tsakaninsa da Allah yi addu'a babu shamaki. A wata riwaya ya ce wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Wanda aka zalunta nan ko ɗan tasha ne, ko ɗan duniya ne, ko ma ɗan ISKA ne. An fahimta? In dai an zalunce shi, to in yi addu'a Allah yana amsawa. Ba ni so na faɗi kalmar ne, akwai kalmomin da malaman ba su koya mana mu riƙa faɗa ba. In yi addu'a Allah zai amsa. Shi yasa a jahiliya duk wanda tun ma ba gaban musulunci, in ka zalunci mutum ya zo gindin Ka'aba ya ce ya Allah, sai ga hankalin mutum ya tashi. Don me? Don ya san wanda aka zalunta Allah yana karɓan addu'arsa. Kar ka zalunci wani da bakinka, kar ka zalunci wani da hannunka, kar ka zalunci wani da ƙarfinka, kar ka zalunci wani da alƙalaminka, kar ka zalunci wani, saboda duk wanda ka zalunta wallahi duk lalacewa san ya ce Allah ya isa, Allah zai amsa masa. Ko menene in dai zalunci kai, bari in bata wani, bari in zagi wani, yana cewa Allah ya isa, shikenan. Ko yanzu ne ko daga baya, daɗin dadewa shine in an je filin kiyama za ka rena kanka. Shi yasa ba a sha'awa ka taba haƙƙin wani har ya ce Allah ya isa. Fiyayyen halitta a farkon musulunci a garin Makka, in ya zo yana sallah, in yayi sujada ko yayi ruku'i, sai ya dora masa mahaifar raƙumi a kansa in yana bautan Allah. Idan aka dora a kansa sai ya faɗi saboda nauyinta, sai mushrikai su riƙa kai kai ne shi, sai riƙa Allah ya isa, kai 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 ne shi, ana masa ba'a. Abun da ya kai iyaka, wata ran yana miƙiya sai ya ce Allahumma alaika bi Quraish. Duka sai hankalinsu ya tashi. Dan me? Dan sun san an zalunce shi. So kar ka yadda ka zalunci dan adam da har haƙurinsa ya gajiya ya ce Allah ya isa. Mafi saukin ya ce Allah ga kagawa ne, to wallahi magana ta ƙare shi. In a nan duniya ne, Allah ta'ala yana sa a yamutsa mutum before ya bar duniya sai ya walakanta in yi zalunci. In ku Allah ma ya maka sauƙi, to akwai lahira. Idan aka je lahira mutum zai rena kansa. Ga wani hadisi a Muslim, annabi ke cewa atadruna manil muflis?
Annabi ya ce, kun san waye matsiyaci? Hadisin iya Muslim, hadisi na 2581. Kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce, innal muflisa min ummati mai ya'ti, sai ya ce, suka ce, man la dirhama lahu wala mata. Matsiyaci a cikinmu shine wanda bai da kuɗi, ba dirhami, babu dinare, babu dala, babu pounds. Annabi ya ce a'a, matsiyaci a cikin al'ummata shine zai zo gobe kiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin. Ya zo ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi azumi, ya yi aikin hajji, amma wa qad daraba hadha, ya daki wane, wa qadhafa hadha, ya wani qazafi, wa shatama hadha, ya zagi wane, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wane. Annabi ya ce sai Allah ya sa a riƙa ɗebo ayyukansa na ƙwarai, sallah, zakka, azumi, ana biyan bashin waɗanda ya zalunta. Sai sun ƙare ayyukansa na ƙwarai, waɗanda ya zalunta ba su ƙare ba, sai a riƙa ɗebo zunubansa, sai a riƙa ɗora masa. Faturi hafin nari, addiyar sai a kora shi wuta. Duka wannan menene? Allah ta'ala qa'iman bil qist ne, yayi adalci, kuma in ka zalunci bawa to Allah zai saka wa bawa din. Shi yasa mu kiyaye harshe, mu kiyaye ido, mu kiyaye baki, mu kiyaye hannu, duk abin da za mu yi kar mu zalunci kowa. Idan rayuwa ta kasance kai aka zalunta, to ka gode Allah. Hatsarin rayuwa shine ya zama kai ne kai zaluncin. Amma duk girman zalunci in kai aka yi wa, to Bahaushe ya ce akwai ranar ƙin dillanci. A wurin Allah haƙƙi baya kubucewa, ko a nan ya saka maka ko kuma a je lahira a ɗebo dukkan ayyukan alherin wanda suka zalunce ka, Allah ya baka ya ce ka wuce. Kaddara kuma Allah ka'iman iya tsaye da adalci. Wani sai ya ce to ai Allah yakan jarrabe mu da abubuwa da yawa, kaza yana iya faruwa, wane rashin lafiya, wane ya kaza, yanzu ga jarraba kala kala. Wannan ya zama zalunci ne? Adama, kana da aya ne? Bismillah.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Jazakumullahu khairan.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To Isa dai ya nemi misali guda ɗaya, aran ma ya kawo masa guda biyu. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Wannan zai zama cikin suratul Rum kenan, aya ta 41. Allah ta'ala ya ce zahara al-fasadu, fasadi ya bayyana, fil barri akan tsandauri, wal bahar da kuma cikin kogi. Sai ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka jawo musu. Sai ce mai liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Duk fasadin da ke faruwa Allah yana bari ya auku ne don mu ɗanɗana mai azabar abin da muka yi na laifi. Ba duka ba ne, ba'd alladhi sashi ne. In kuka tsokani Allah sau 100 sai muku jarrabawa ɗan na ƙwaya ɗaya ko 2% na abin da kuka yi. Shi yasa a ƙa'ida sau da dama mu talakawa ba masu a faɗa. Idan rayuwa ta lalace, in aka ce mu gyara alaƙa tsakani da Allah, talaka ba mu cika so a faɗi haka ba. Mun fi sha'awan kaɗai mu duba shugabanni mu caccake su. Daidai ne mu yi wa shugabanni nasiha. Haƙƙi ne idan al'amari ya lalace malamai su ja kunnen shugabanni su ce a gyara. Duk wannan daidai ne, amma wallahi ba zai gyaru ba kuma sai mu ma mun gyara tsakaninmu da Allah. Sunna ce ta Allah. Kuma ina da yaƙinin malamai a irin ƙasar nan suna ƙoƙari, don ba komai suke nasiha zo su faɗa ba. Malamai su yi nasiha wa shugabanni, ni da na shaida ya fi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10. Duk wata matsala da take faruwa a Najeriya ko a wata jiha, ina da yaƙinin zan baka hujjar malaman da suka yi nasiha. Amma ka'ida nasiha ake yi, ba zagi ake ko bakar magana ko ba, kawai sai a je a yi nasiha. Ni ina da hujja. Bayan an yi nasiha, haƙƙi ne mu kuma talakawa mu duba tsakaninmu da Allah me za mu gyara. Na ba mu misali mai sauƙi. Ni na san lokacin da a Najeriya, arewacin Najeriya, Buhun kuɗi ai yake kwana a ɗaki a anguwar da ba a yi rufin ɗin wajen ba. Mahaifina shine babban dila na Yamaha a 70s a North East gaba ɗaya. Yana iya kawo mashin na Yamaha 2,000, 3,000 a riƙa sai da su, amma kuɗin ba a kai shi banki, a gida yake. A 1970s muna yara, a ɗaki ake ajiye kuɗin Yamaha. Haka za a kawo motoci da buhun kuɗin a ajiye, sai an ƙirga an hada, sai a kai banki a ajiye. Ba wanda yake sata. Yau mu talakawan ne agogon masallaci ana sace shi. Yau in aka sa agogo a masallaci babu kwado, wallahi za a sace shi. Janareto na masallaci, I pass my neighbor, na dubu yan kaɗan a masallaci, sai an sa ankwa an ɗaure shi, in ba haka ba wani masallacin zai ɗauke shi. Microphone na magana a masallaci da amplifier suna da gida da aka musu aka kulle, in ba haka ba za a ɗauke. Don Allah, ciyaman ɗin anguwarku ne ko local government zai ɗauke? Gwamnan ka ne zai ɗauka? Waye zai ɗauka? Amma mu duba da talakawan da da yanzu, mu haka muke yi? Gyaran Najeriya, akwai matsalolin da dole sai shugabanni sun gyara, akwai matsalolin da dole sai talaka ya gyara. Kowa da yake Najeriya akwai ɓangaren da haƙƙi ne a kansa ya gyara. Dukkaninmu kowa yana da haƙƙi, amma gyara ɓangare ɗaya ba a gyara ba, wallahi ba zai magance ba. Amma mafiya yawa mu talaka ba ma so. Na taɓa jin wani clip na ɗan uwa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana wa'azi, ya ja wata aya, wani sai ya tura abin wani wuri, sai yake tsinuwa. Saboda me? Aya fa ya ja yi magana cewa inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taba canja situation na mutane sai su ma sun canja. Idan muka bi Allah, ba za mu taba bin Allah mu masa biyayya Allah ya walakantar da mu ba. Amma talaka da ba su ji daɗin maganar ba. Aya kuma ya ja a wace sura? Suratul Ra'adi. Suratul Ra'adi, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aya ta nawa a Ra'adi? Zai zama ɓangaren aya ta 11. Mu yi haƙuri talakawa, mu riƙa karɓan gaskiya. Shi mai karantar da addini ba kawai ya gaya mana mai ranmu yake so ba ne, ya dace ya gaya mana mai Allah yake so ya ji. In na zo na buɗe Ƙur'ani, wallahi ban taɓa sha'awar na gaya wa kaina me zan ji daɗi ba. Wallahi ban taɓa sha'awar na gaya wa aran ma wace aya ce zan fasara ya ji daɗi ba. Kowace za ku ji daɗi, ilimin addini amana ne. Na fi sha'awar mai zan faɗa Allah ya yarda da ni. In dai abin da zan faɗa Allah ya yarda da ni, bai dame ni ba. Matsaloli a ƙasar nan, akwai abin da talakawa sai sun gyara, malamai sai sun gyara, gwamnoni sai sun gyara, kwamishinoni sai sun gyara, 'yan majalisu sai sun gyara, ministoci sai sun gyara, shugabannin ƙasashe sai sun gyara. Kowa akwai haƙƙinsa. Wajibi ne mu duba menene mu ya shafe mu mu gyara. In na tsaya ina duba gwamna na bai gyara ba, wani bai gyara ba, to ni na gyara nawa ne? Shin gwamnan ne zai sace agogon masallaci ko transformer ko janareto? Mun je kan makabarta, nake baku labari, ina tonan kabari bai kai wata 4 ba, mun kai wata baiwar Allah. Dan abokin aiki na Sadiq ya zo shi jikina ya ce, "Malam, barin ɗauke wayar kan nan in riƙe." Saboda me? Ya ce za a sace ta. Wai mai tonan kabari ana iya sace waya a jikinsa. Ran da na faɗa wani a nan ya ce akwai motar gawa ta kai makabarta, gawar na cikin motar da mutane, aka yi wa wani sata a cikinta. Akwai wanda ya shiga masallaci ya jera ƙur'anai, gashe wannan fada, ya taka ƙur'anin ya kunce fankar masallaci ya tafi da ita. Matsala tamu a ƙasar nan, kowa ya zauna ya gyara. Na fi sha'awar na gane ni menene matsala ta na gyara. Idan ni ina da matsala na gyara, to Najeriya ta samu matsala ɗaya, an rage mata matsala ƙwaya ɗaya. In aran ma iya da matsala ƙwaya ɗaya ya gyara, to an rage matsala biyu a Najeriya. Idan kai kana da matsala ɗaya ka gyara, an rage matsala uku. Wani iya da ɗaya gyara, an rage matsala huɗu. To da haka ake gyaran al'umma. Matsalolin akwai na kowa a ciki, to kowa ya duba ina ne ya yi sake, daga sama har ƙasa, sai a gyara, sai ka ga mun yi nasara. Shi yasa Allah ta'ala ce zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat. Barna ta bayyana akan tsandauri da a cikin ruwa, sai ce saboda abin da hannayen mutane ya jawo. Bima kasabat, sai ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu.
Don ya ɗanɗana wa mutane sashen abin da suka aikata, ba duka ba ne. Yanzu kenan duk abin da ke faruwa ba dukkan ma hukuncin Allah yake mana ba, ɗan sashin laifin al'umma ne Allah yake ɗanɗana mana gaba ɗayan mu. So in muna so a gyara, daga sama talaka har daga ƙasa har sama, kowa ya je ya yi dirasan matsalarsa ya gyara. Kullum ka yi wa kanka hisabi ka gyara, da haka al'umma ke gyaruwa. Na rayu a ƙasar Saudi Arabia, na rayu a Turai, ba yadda za a yi wani ya zo masallaci ya sace fanka, ba wanda zai iya zo ya ɗauka maka wani microphone na magana, ban taɓa gani ya faru ba. Na zauna a Madina, nakan iya fita a gidana in ɗauki iyalai na je Makka na yi umra in dawo, ban kulle ƙofar gidan ba, kuma na yi kwana 2 ban kulle gidan ba. Na taɓa fita daga Aberdeen na je London, na yadda wallet ɗina da kuɗi a ciki da katunan banki. Na tuna ina cikin train ina koma a jirgin ƙasa, amma wallahi bai dame ni ba. Ina zaune a garin, tafiya ta fi kilomita 500 aka kawo mun har gida aka ajiye mini. Ina Madina na yadda wallet ɗina yara suka ɗauka, na shiga alwala a harami. Afuwan, ina mota ne yara suka da wasa da shi, muka sauka a mota suka bari a ciki da kuɗi da katuna da komai. Ina zaune a gida hada ikamata. Wataran ina zaune a gida na ga an kira ni a waya, na ɗaga sai aka ce wallet ɗinka ne. Aka kawo min har inda nake, ko ba a je an cire kwabo ɗaya a cikin akawun ɗina a Saudiya ba. Yan uwa, ku yi haƙuri, matsalar Najeriya ta dame mu duka. Wallahi nakan kwanta bacci na gagara, nakan iya gagara yin bacci akan damuwoyin ƙasar mu, saboda ba mu da inda ya fi nan wurin. In Najeriya ta yi kyau mu muka ji daɗi, in ta lalace mu muka shiga uku. Amma matsalolin ba wai category ɗaya ke da gyara ba, kowa a Najeriya akwai ɓangaren da sai ya gyara. Wani zai gyara ɗaya, wani biyu, wani uku, wani huɗu, wani biyar, wani shida. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya gyara mana ƙasarmu, Allah ya gyara mana talakawanmu, Allah ya gyara mana shugabanninmu, Allah ya gyara mana matasanmu, Allah ya gyara mana malamanmu, Allah ya gyara mana 'yan bokonmu, Allah ya gyara mana 'yan siyasanmu, Allah ya gyara mana 'yan kasuwanmu, Allah ya gyara mana matanmu, Allah ya gyara mana 'ya'yanmu. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga. A ran ma ka bani aya biyu, ina ji ɗaya ne magana ko? Wace ce ta biyun da ka bar? Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Wannan ya zama wace sura kenan? Ya zama suratul Nahl, aya ta nawa? Ta 61. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, Allah ya ce da yana kama mutane dalilin zaluncin da suka yi, ma taraka alaiha min dabba, da Allah bai bar wata halitta a bayan ƙasa ba. Inda duk laifin da muka yi ana kama mutane, wallahi da Allah ta'ala bai bar wata halitta a bayan ƙasa ba. Mutanen Annabi Sale taguwa suka soke, Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Amma mu yanzu ana iya satan ɗan adam ma, wani ma ya sata ya je ya sihiri da shi, ba fa taguwa ba, taguwa akan ta Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Sai ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana musu jinkiri zuwa wani ajali na musamman. Ashe kenan ma abin da ke faruwa in ya faru gare mu na rashin jin daɗi bai kore ƙa'iman bilqist, dan ɗan kaɗan daga cikin laifin al'umma Allah yake kama ta da shi. La ilaha illa huwal azizul Hakim, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, al-azizu mabuwayi ne, zul izza, al-hakim kuma zul hikima, ma'aboci hikima. Na'am.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Inna dina, lalle addini, inda Allahi, karɓaɓɓe a wurin Allah, al-islam, shine musulunci.
Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, sai bayan ilimi ya zo gare su. Saboda me? Saboda ƙetare iyaka daga gare su. Wa man yakfur bi ayatin lahi, wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, fa inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi ne. Inna dina, inna dina inda Allah. Wa fi qira'atin, wa fi qira'atin, akwai ƙira'ar annad dina ko babu? Akwai annad dina, sai zama shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wa annad dina inda Allahil islam. Shine sai a hada wancan da can. So da haka ana inna dina, annad dina. Hakikanin addini inda Allahi, a wurin Allah, al-islam, shine musulunci, shine addinin da Allah ta'ala zai karɓa. Za ka yi ba mu aya?
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falai yuqbala minhu, ba za a karɓa da gare shi ba. Wace sura ne wannan? A cikin suratu Ali Imrana. Wa man yabtaghi ghayra al-islam, aya ta nawa? Na'am, 70 da 75. Jazakallahu khairan. So da haka kaga falai yuqbala min, ma'anan musulunci yana da ɓangare biyu: akwai al-istislam, akwai assalam. Al-istislam shine submission, miƙa kai 100% ga mahaliccinka. Akwai assalam, wanda iya daga cikin sunayen Allah kuma shine aminci. So da haka musulunci is all about peace and submission, zaman lafiya da kuma miƙa kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ga duk wanda ya san addini na hakika, babu wani addini da ya karantar da zaman lafiya a duniya irin addinin musulunci. Na faɗa, babu wani addinin da ya karantar, sai dai wani lokaci baki aka fi musulman, amma in dai zaman lafiya ne, babu irin na addinin musulunci, babu irinsa. Mafhum? Tayyib. Don haka inna dina inda Allahil islam. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba, su ne al-yahudu wan nasara. An kira su ulul ahalul kitab saboda an ba su attaura da Linjila. Illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu cikin attaura da injila, suka yi saɓani akan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suka yi saɓani tsakaninsu, saboda al-yahudu ba su yarda da Annabi Isa ba, kuma ba su yarda da Linjila ba su. Amma mu musulmai mun yarda da Annabi Musa, mun yarda da attaura, mun yarda da Annabi Isa, mun yarda da Linjila. So da Allah, suwa suka yi adalci da kara? Mu muka yi. Babu wani annabi ɗaya da Allah ya turo a duniya da muka karyata shi tun daga farko har ƙarshe. Mu imaninmu ya kai muka ce wanda ma ba mu san sunansa Allah ya aiko ba, inda ya aiko shi mun yarda da shi. Wannan shine imani jumlatan. Ko Allah bai faɗi sunansa ba, in dai Allah ya aiko, ba a babu labarinsa ba, Allah mun yarda da shi ɗin. Shi yasa asalin karmar musulunci, Islam, daga miƙa wuya ne da kuma zaman lafiya. In ka ɗauki rayuwar manzon Allah, shekara 13 a Makka, 10 a Madina, za ka ga haƙuri da juriya da kawar da kai. Kuma babu addinin da ya kare rai irin musulunci. A musulunci fa, karuwa ta shayar da kare, kare da ba halal ba ne namansa a musulunci, dalilin shayar da kare Allah ya bata aljanna. Saboda me? Saboda karen zai mutu don kishirwa, ta ba da ruwa wa kare, Allah ya bata aljanna. Saboda kare rai, wata ta kama kuliya ta ɗaure, ta hana ta abincin, yunwa ta kashe kuliyar, Annabi ya ce mata tana wuta. Saboda me? Saboda ta zalunci kuliya. Gaya mun addinin da ke kare ran hatta dabba in ba musulunci ba. Annabi ne daga cikin annabawan Allah fa, tururuwa ta cije shi, ya kona gidajen tururuwa. Allah ta'ala ya ce a tambaye shi, wa ya ce ya kona? Ya ce sun cutar da shi ne. Ya ce ɗaya ce ta cutar da kai, yaya sauran innocent tururuwa da aka kashe su fa? Me za ka gaya wa Allah da ka halakar da su, kada su tasbihi zuwa ga Allah? A musulunci ne fa, fi kulli kabidin ratibin sadaka.
Dukkan wata halitta da ke da ƙoda ko a jikinta, in ka ji tausayinta ka taimake ta, Allah zai baka lada. Dukkan halittar da ke da ƙoda, in dai ta buƙaci taimako ka taimake ta, kana da lada. Don Allah, wani tsari ne irin wani in ba musulunci ba? Ya wuce fa musulunci shi hatta ran dabbobi yana valuing. Akan dabba ana zuwa aljanna ko aje wutan an zalunce ta. Haba, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Menene addinin waɗanda suka bi Annabi Isa? Falamma ahassa Isa.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا واشهد بأننا مسلمون.
To aran ma dai ba a garajen yau aran ma gyara a Qur'ani, amma na ji kamar wata 'yar kalma bata ci gaba cikin ayar ko ba a yi wa aran ma gyara, sake dai mu ji kan na yi gara.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
To ni dai yanzu na fi nutsuwa da ayan farko da ta biyun da maimaita, akwai bambanci? Ni dai ka gane kai ma. To ba na son riga malam masallaci ne. A'a, ina aran ma wa sai wuce gaban aran ma. Wannan zai zama cikin Ali Imran aya ta 52 kenan insha Allah ta'ala. Muhallu shahid: falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna. Kaga shedan su ma musulmai ne. Wa man yakfur bi ayati Allah, wanda ya kafirce wa ayan Allah, ko kauniya na sama da ƙasa na halittunsa, bai yadda Allah ya yi su ba, au shar'iyya wanda ya saukar, fa inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Duk yawan mu a duniya, Allah ya tashi hisabi babu bata lokaci. Arama, za ka yi babu misalin aya?
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Aramma shi da kansa ya canja hanya. Ashabul jannati, wannan aya da aramma ya ba mu ita ne ke bayyana mana Allah yana da gaggawan hisabi. Ya ce ashabul jannati, yan aljanna ran da aka yi hisabi, yawma idhin, a wannan wuni na kiyama, khairun mustaqar, su suka fi kowa mafi alherin matabbata, wa ahsanu maqila. A ran da aka yi hisabi za a yi a kammala har su shiga aljanna su yi baccin rana. Kaga gaggawan hisabin kenan. Duk halittun duniya Allah zai gama hisabi, ha na dabbobi sai an yi tun daga halittan Annabi Adam har ƙarshen duniya. Za a yi a wunin ba a wunin a kammala, ha dan aljanna ya shiga gidansa, ya yi taking over gidansa har ya kwanta ya baccin rana. Shine wa ahsanu maqila, wato kailula ma aljannan zai yi kayansa. Shine baccin da ake tsakanin azhar da la'asar. Har an gama duk hisabin duniya, har an bashi makullan gidansa, an haɗa shi da matansa hurul ini, matansa na duniya da za su shiga aljanna, an kinkimo su, an gyaggyara halittan kowa, an yi panel beating, an shiga an zauna, har an yi kailula a wunin. Hatta kailula ran da aka yi hisabi sai kai a cikin aljanna. An gama hisabi da wuri ko ba gama ba? Akwai hadisi a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai da wani sahabi ya tambayi manzon Allah, ya ce, "Manzon Allah, yanzu hisabin nan da za a yi, Allah shi kadai, mu kuma duba duk yawan mu a duniyar nan, yayi Allah zai yi shi kadai duka zai yi wannan?" Hadisi ne na 15,773 a cikin Musnad na Imamu Ahmad. Annabi sai ya ce masa, ga simple, kana ga Allah shi kadai aikin ya yawa ne? Ya ce, "Annabi, ni haka nake gani." Annabi ya ce, "Dakata, Ya ce wata nawa ne a sama? Guda nawa ne wata? Ɗaya ne. Duk duniya an ta wuto akwai wanda baya ganin ta? Ya ce to me mai wahala? Tun daga wata ɗaya ta ishe mu duk duniya, in ta fito ta ishi kowa haske a inda yake. To Allah ne watan kuma shi yayi duniyar, yayi mutanen duniyar. Idan har wata ta ishi duk mutanen duniya, me yasa Allah shi kadai ba zai yi kowa hisabi ya gama ba? In fa an tashi ran kiyaman har a yi a gama, a baka aljanna, a baka gidajenka, a baka manual, a yi introducing ɗinka, haɗa ka da mala'iku, a haɗa ka da gilmalin yaran nan, a baka matan hurul ini, a ɗauko iyalanka, a kwaskware su, a ɗauko ka kai ma, a tada kai duk inda ka moka dai a daidaita ka, ku zama zanzan, ku shiga aljannan, ku yi rayuwa kuma ku yi kailula a wannan wunin. Al'amarin aljanna wala akwai daɗi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ta'ala ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka ba mu aljannan firdausi. Allah ka sa da mu za a yi kailulan nan. Allah ka sa da mu za a yi kailulan nan. Wallahi in muka je ko bana jin bacci ranar zan yi sai na wannan wa ahsanu maqila din. In kira aran ma da telefon din na aljanna wanda babu credit ba kashe kuɗi. Ce ya kake ciki kai aran ma kayi kailula? Ce ai yanzu na kwanta. Shine wa ahsanu maqila. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.